Gidan aure sai mace ta ce ita fa haƙƙinta take so a gurin mijinta. To da take neman wannan haƙƙin, me ya kamata ta yi domin ta same shi? Me ya kamata ta nuna domin ta samu haƙƙin nata? An ce in kana neman haƙƙi sai ka yi abin da za ka samu haƙƙi, ko? To malama, me za ki ce game da wannan?
To, masu saurare, assalamu alaikum kashi na biyu. Wato, dangane da wannan ƙadiyya da Hajiya ta kawo, to kamar duba da shimfiɗa da ƙarin bayani da haske da malam ya ba mu, duk sai ka ga cewar wani abu ne da kawai ana ta ƙoƙari ne. Ya kamata mata mu natsu mu dawo hankalinmu, domin ana ta ƙoƙari ne a sauke mu daga wani gata da addini tun tashin farko ya ba mu, a bai da mu kan tsarin jahiliyyar farko wacce mata suka fuskanci ƙalubale da ƙasƙanci da wulaƙanci kala-kala, wanda mun gani Alƙur'ani ya kawo mana ayoyi da yawa wanda suke nuna irin abin da wato mata suka fuskanta na cin zarafi da wulaƙanci daga al'ummatai daban-daban, wanda musulunci ya zo ya wa mace duk iya gata, ya kiyaye mata dukkan wani haƙƙinta. So ala ayyi hal, a gidajen aure ya kamata 'yan uwana mata mu sani cewar idan kina neman ki samu wa'innan haƙƙoƙi naki, to lallai sai kin yadda da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar mana da shi na tsarin zamantakewa aure, ta hanyar yadda za ki yarda da cewar namiji shine shugaba a cikin gidansa. Allah ya ba su wannan sifa ta ƙawwama, domin Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya su ne shugabanni a cikin gidajensu saboda me? Suna bima anfaqu min amwalihim, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake faɗa cikin suratul Nisa, Bismillahir Rahmanir Rahim, ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Kin ga dai Allah bai ɗora miki haƙƙin ki ci da kanki ba, bai ɗora miki haƙƙin ki tufatar da kanki ba, bai ɗora miki haƙƙin ki ɗauki nauyin ƴaƴayenki ta hanyar ciyarwa, tufatarwa da dukkan ɗawainiya fuskar lafiya da sauran abubuwa da suke tasowa na yau da kullum. Sai Allah ya ɗora wannan aikin a hannun namiji. To wannan ya sanya dole ko ke wace ce ƴa mace, ya kamata a ce ki yadda da cewar shi mai gida shine shugaba a cikin gidansa. Kuma zamantakewa auren nan kina yin ta ne don neman yardar Allah, don kamanta umarnin da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi miki na neman samun yardarsa ta cikin biyayya aure. To idan ya zamana mace ta kauce, ta ƙi yin wannan, ta siffantu da waɗansu siffofi da wasu ɗabi'u, sai ki ga kina ji kina gani haƙƙin naki ya ƙi fita. Misali, idan muka ɗauka a cikin mata, za ka ga mata kamar yadda malamai masana ilimin halayyar ɗan adam suka bayyana, sun karkasa ɗabi'u da halayyar mata zuwa kusan kashi 12. Akwai mace da za ka same ta wacce ake kiranta mace anida. Aka ce anida a harshen Larabci ana nufin mace wacce take mai taurin kai. Ita wannan mata in ka ɗauke ta za ka ga cewar a cikin gida a zamantakewa aure kullum ita ce aluja, ita ce mai gaskiya. Duk abin da ta faɗa shi ne daidai, namiji bai isa ya tanƙwasa ta ba. Da wahala ka sami irin wannan mace mai taurin kai tana yarda da kuskure, ballantana har ta zo ta yi stepping down ta ba da haƙuri. To kaga irin wannan, shi namiji lokacin da waccan ƙawwamar tashi ta motsa, ke kuma kika yi masa taurin kai, yake ganin kina nuna masa cewar ai ke ce dole sai dai ya bi ki, ba dai ke ki bi shi ba, kun ga ta ina haƙƙi zai fito? Zai yi wahala haƙƙin irin wannan macen ya fito.
Ƙarfin tsiya dai ba za ta yi
To tunda kin ga a ƙarfin a doke kamar yadda Hajiya ta ce, ba zai daku ba.
To shi ne.
To wannan taurin kai yana ɗaya daga cikin ɗabi'u munana da suke hana mace ta samu haƙƙinta a wurin miji. Sannan daga cikin waɗannan miyagun ɗabi'u akwai ɗabi'ar ruɗuwa da kai. To ruɗuwa da kan nan takan zo ta hanyar wato wasu hanyoyi kamar haka. Misali, mu koma zuwa ga hadisin da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar da mu ta irin nau'iyyar matar da za a aura. Kaga ya ce tunkahul mar'a li arba'in ko? Na farko sai aka ce li jamaliha. To wata wannan jamal ɗin shine sai ya ruɗe ta, wato kyawunta. Sai ƙila ta yiwu sai lokacin ƙuruciya, zamanin 'yan matanci, ƙila ta yi samari da yawa, wannan yana so, wancan yana so, ana ce mata irin abin da masu iya magana ke cewa waina, wai ita waina ce. To wannan abin sai ya bayi sai ta tafi da shi har cikin gidan aure, sai ta ruɗu, sai ta riƙa ganin cewar eh, ita fa ai ita wata ta musamman ce, ta daban ce. To ita ma irin wannan zaki ga wancan girman da Allah ya ba wa mai gida da wahala ta bashi shi. Saboda ita kullum a tunaninta ma kamar alfarma ta yi mai. Ai ta fi ƙarfin wane, ni da wane da wane da wane suka so ni, yaya za a ce kuma ai wannan kawai dai Allah ne ya taimake ka. Sai ka ga irin wannan dukkanin haƙoƙinsa da irin kyautatawa da za ta yi Ta samu kanta ita ma ta karɓi haƙoƙinta da ke buƙata a wurin wannan magidanci, sai ya zamana cewa ta rasa su. Wannan ɓangare na farko kenan, wacce ta ruɗu da kyanta. Akwai wanda suke ruɗuwa da musammayat. In muka ce musammayat, al'alƙab kenan, laƙabba kamar na karatu, ta yi digiri, ta yi masters, ta yi PhD, to tana ganin ai yanzu ita ta kai wata ƙololuwa, ta kai wata ƙimma.
Mai aurenta ma sai ya shirya.
To ita yanzu yawwa, ko kuma in ma da auren, Hajiya.
Da auren, yauwa, ko a
To za
Ai da auren ma,
hannunsa kwa tai karatun.
ki ga in akwai da ko a hannunsa ta yi
ko a hannunsa ta yi karatu.
Eh, ko a hannunsa tai karatu.
karatu. Ni na samu wanda shi ya ɗauki nauyin karatunta tun daga bayan ta gama secondary school har sai da ta kammala digirinta na biyu. Shi yake ɗaukar nauyin komai.
To.
Amma ran da Allah Ubangiji ya hore ta samu abin yi, to kuma sai ya zamana cewa shi ta fara
Kai, kai.
Ai dama in makaho ya warke, karya sandansa yake.
ganawa azaba. Eh, musamman kasancewar shi karatun da ya bai kai matakin da ta kai ba, eh, ba wani karatu ne mai zurfi ba.
Bai zurfi ba. Shi makaho ai in ya warke, karya sandansa yake.
Haka, to irin wannan, to kaga yanzu wannan ta yaya za ta samu wani haƙƙin da take buƙata wajen miji?
Gaskiya.
To akwai ire-iren waɗannan. Sannan akwai waɗanda suke ruɗuwa da dukiyar da Allah ya ba su. Ƙila 'yar kasuwa ce ko kuma Allah ya ba iyayenta. Tana kallon cewar ai ita ko ma menene tana da halin da za ta iya yi wa kanta ko za ta iya iyayenta za su yi mata. To ita ma wannan gaskiya takan fuskanci matsala wajen samuwar haƙƙinta a gidan aure. So bayan wannan ta ƙarshe kuma ita wacce za ka ga ta ruɗu, ita ce wacce take ganin kamar tana da wani matsayi, misali a wurin aiki ko wani profession. Eh, ita tana da wani sana'a ta musamman ko wani aiki wanda mutane suna ganin ƙimarsa da ƙadararsa, ko wurin aiki ita shugaba ce.
Ko a gurin aiki shugaba ce ita.
Sai ta yi tunanin wancan shugabancin, biyayya da risinawa da abokan aikinta suke mata, to fa shi take nema ta gani a gidanta.
Eh, shi kuma oga zai yi.
To
Tab, nan fa ɗaya.
Da ƙura ko?
kin ga kuma a nan ba haka al'amarin yake ba. Sanda ya zo gida, kamar yadda na faɗa, shi ne shugaba a cikin gidansa. So dole ki tattare duk wancan girma da aka baki, ki ajiye shi a bakin ƙofar ofishinki. Sanda kika dawo gida to sai ki kwantar da kai.
Sai ki ɗau.
To kaga irin wannan matar ita ma magrura wacce take ruɗuwa da kanta, gaskiya zai wahala samuwar haƙƙinta ya samu cikin sauƙi.
Haƙoƙinta.
So bayan wannan akwai wacce take za ka ga ita kuma mai tsananin kishi ce. Wannan za ka same ta ita kawai kanta ta sani. Duk wani abu da ya biyo, yau da misali za ta ƙyalla ido ta ga miji ya ɗan samu wani fatahi, wani ɗan buɗi, ya yi wani aiki ko ta sana'a, wani riba ta shigo masa. To ita wannan abin da kawai za ta daga nan ne ƙofar matsalolinta za su buɗe. Ai za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza.
Lashimomi kenan.
Kishi ne.
Abin da take so kishi ne, Hajiya.
Kishi.
Kawai so take duk abin nan da aka samu ya ƙare a
Kishi ne.
Ya dawo wurinta.
kanta da iya 'ya'yanta.
Yauwa, kishi ne.
Amma duk wani wanda yake kewaye da wannan mijin, to ba ta son ya lashi ko da iyayensa ne kuwa.
Ko ba matarsa ba ce, ko uwarsa ce, yauwa.
Wai.
Ko ba wai matarsa abokiyar zama ba. In dai kika ji an zauna lafiya da wannan, to duk abin da aka samu a kanta yake ƙarewa.
Ko iyaye. Nata ne.
To ita ma irin wannan, kin ga ta siffanta da wasu siffofi musamman na haɗama da son kai da kuma rashin adalci. In dai kika ji ta yi shiru, to ita aka yi wa.
Aka kyautata.
Amma duk wani wanda aka yi to sai ta yi ƙorafi.
Wai.
To ita ma irin wannan za ka samu gaskiya malam a wurin mazaje, eh, fita haƙƙinta wani lokacin yakan zama mai wahala.
Haƙoƙinta. Yana sha.
Saboda zai kai mijin sai ya riƙa ma ɓoye mata.
Ai dole,
Dole sai ya ɓoye.
Idan ya samu wani abu zai ɗan ɓoye ne.
dole.
Dole.
Saboda me? Ya san in dai ya zo to buƙatar ta ce min babi aula.
Kuma bayan ɓoyewa malama, wataran wallahi yadda muka taɓa shiri da Hajiya.
Na'am. Na'am.
Wani yana kaiwa maƙurar da zai ƙuna kawai.
Eh.
Shi kenan ba zan kula da ke ɗin ba.
Ba zai yi ba, ƙwarai da gaske.
Zai tozartar da haƙƙin.
Tabbas.
Saboda ya gaji ka kasa ka burge ta.
To ka ga me ya jawo wannan? Ananiya. Son kai ne ya jawo wannan.
Eh, haka. Ka kasa ka burge ta in dai mutum yana da wannan ananiya.
Ƙwarai da gaske. Tabbas. To
Wani zai kai mafiya yawan maza ma yanzu wallahi suna haɗawa a wannan tarkon, tarkon shaiɗan ne.
gaskiya ne.
Sai saka mace son kanta da ananiya da nini zai sa namiji ta fita daga ransa ya daina ƙoƙarin burge ta.
Mm. Kuma ka san malam takan manta ba ita kaɗai ce mai haƙƙi a kansa ba.
Wallahi tana cikin su,
Yau iyayensa suna da haƙƙi a kansa. ‘Yan uwansa suna da haƙƙi a kansa. Maƙota suna da haƙƙi, abokansa, abokan aiki, mujtama kamar yadda ka faɗa da farko, al'ummarsa ma suna da haƙƙi.
abokansa, mujtama ta bata da haƙƙi a kansa. Kuma duk sai ya mutu za ta ce wai wa'incan masu haƙƙin su su shida su zo su taimake ta.
To ba zai yiwu a ce tabbas haka su taimaka mata.
Ta ina?
Yau mijinta baya nan.
Ƙwarai da gaske ƙwarai.
Bayan da yana raye ta hana shi.
Ta me ake cewa mamaye, ta mamaye komai daga
Ta hana.
So amma kin ga yanzu maganar da Dakta ta faɗa ko kar ta wuce shi wani gaɓa nake son ɗan maganar minti ɗaya.
ita sai ita. So ka ga wannan. Mm. Na'am.
Akwai.